A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mai insha Allah zan mana takaitaccen bayani akan exchanger Remitano. Exchanger Remitano dai ba sabuwar exchanger bane, ba kuma bayanin ta na zo maka ba. So na riga na san sananniyar exchanger ce kuma fitacciya. So a wannan lokaci exchanger nan ta Remitano kusan shekara 1.5 a yanzu suna ba da mining ɗin coin ɗinsu da ake cewa Renic, wanda a yau a cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna maka yadda ake rijistan wannan coin ɗin sannan a fara mining ɗin shi. A taƙaice, idan kana buƙatar history na wannan exchanger, wato tarihinta, ka bibiye mu a YouTube ko kuma ka duba a Google, ka je ka duba history of Remitano. Za ka iske Remitano an samar da ita tun 2014, wanda idan muka duba a 2014 exchangeojin da muke da su a duniyar crypto gaba ɗaya ba su da yawa, wanda a wannan lokacin idan ka je ka babu Binance, babu OKX, Hotbit, LBank, wa'annan expert exchange da ka sani a yanzu na crypto ba a samar da su ba a wannan lokacin. Domin idan ban manta ma, a Binance suka yi wani biki na cika su shekara 5 a duniya. Wannan exchange ta Remitano kuma almost shekaran ta goma sha nawa za mu ce, almost tana neman shekara 8 ne ko na 2014 da aka samar da wani exchange ta Remitano. Idan kuka lissafi, kusan shekara 8 kenan yanzu. So duk mutum ɗin da aka ce sun ƙirƙiri exchanger a tun a 2014, wanda a wannan lokacin shi kanshi Bitcoin ɗin zaka je ka samu ko dala 1,000 bai fi ba. So idan yana mana a ce wannan team ɗin sun iya sun ƙirƙiri exchanger a wannan lokacin, to ka sani fa wayannan mutanen ba ƙaramin expert bane. Team na Remitano fitattun mutane ne a duniyar crypto, sun san crypto tun a jahiliya, tun crypto na jahiliyansa suka waye shi. Domin duk team ɗin da aka ce za su iya kirkiran blockchain ma a 2014 ma ba ƙananan mutane ba ne, ballantana exchanger, wato exchanger da za a zo a zuba crypto a ciki a sayi da sayarwa. Idan ya zama suna da ƙarfin da za su ƙirƙiri exchanger tun a 2014, ku sani exchanger ba wani abu bane da zaka ilimin ka zai saka ƙirƙire ta. A'a, sai kana da zunzurutun kuɗin da an san kana da kuɗi a duniya kafin a yarda ka ƙirƙiri exchanger duniya ta yi accepting a dinga jibga manyan kuɗaɗe a ciki. Kamar da kuke gani, kamar yanzu a Afirka akwai exchange da ake ƙirƙira ta Mara Exchange nan da muke ta muku bayani kwanan nan. Wasu sun yi rijista, wasu ba su ba. Suna ba da kyautan dala 2. Wani yana ganin kamar kuɗin nan ba za su bayar. Mara mahaukatan masu kuɗi ne, wanda duk manyan exchange na duniya da ka sani suna da sa hannu a cikin wannan Mara wallet din. Ba talanta na zo maka ba, na zo na maka bayani ne na Remitano. To tun 2014 aka kirki wannan exchange. So ka sani team na Remitano duk inda ka sani a duniyar crypto sun kai. Sai dai a yanzu za mu iya cewa ɓangaren mu na Afirka tana da ƙarancin users, wato za ka ga cewa muna crypto amma da yawan mu ba mu amfani da exchange ta Remitano, sakamakon kowane ɓangare na duniya dama akwai exchange da suka fi amfani da ita. Za ga wani guri sun fi amfani da OKX, wani guri sun fi amfani da Hotbit, wani guri sun fi amfani da Binance, wani guri sun fi amfani da KuCoin, wani guri Coinbase, wani guri ga sunan dai, babu inda ba a amfani da kowane exchange. To wani exchange tana da ƙarancin users a nan ɓangaren mu na Afirka. Sannan game da na gaya muku, an samar da tun 2014, sannan sun samar da ita a wannan lokacin duk wani crypto da ka sani cikakke mai kyau wanda an yi listing ɗinta a ciki, har kawo yanzu kuma ana saye da sayarwa a cikinta. Don haka ba exchange wani da zan ce maka je kai mining ɗin coin ɗinta, za a yi launching ɗinta zuwa kaza kaza. A'a, ita already launched, an riga an yi launching ɗinta. So kamar da kuka sani, irin exchange irin su Binance, OKX da sauransu da suka samar da exchange su, sun yi airdrop na coin ɗinsu, wanda a lokacin su kuma suka samar da nasu coin ɗin. Bayan sun yi listing na manyan cryptos na duniya, sai suka ƙirƙiri nasu crypto mai suna BNB. A wancan lokacin suka airdrop ɗin shi, suka ba mutane suka karɓa, wanda a yanzu ku je ku duba Binance coins BNB yana rating almost dala 280 da wani abu. A wannan lokacin da suka raba shi airdrop, ko dala 2 bai kai ba, ko dala 1 bai kai ba. Amma a yanzu halin da muke ciki, ku je ku duba coins na BNB. To haka OKX sun yi airdrop na coins nasu. So su kuma waɗannan ta inda za su nuna maka expert ne su, sai suka ba da coin nasu ta hanyar mining. Hanyar mining hanya ce da za ta sa a san coin ɗinka a kowane sassa na duniya. Sannan kuma akwai tsari na scarcity da suka sa. Sun ba da mining ɗin, sannan suka tsara masa scarcity, domin tun da aka fara mining na Remitano ba su taɓa ka shiga mining a kwana ɗaya ka samu coin ɗinsu guda ɗaya ba. Ƙarya kake, sai ka yi kwana 5 za ka samu guda ɗaya. Kaga wannan tsari ne na scarcity mai kyau, wanda har a yanzu kuma ko mun referral ɗinka zai wahala ka wuce guda ɗaya ko biyu a rana ɗaya. Wanda in ba referral ka tara na yankan shakku ba, a rana ba za ka samu guda uku ba 24 hours. Wanda a yanzu ne da nake muku bayani 0.8 nake samu, sai na kwana 2 nake samun guda ɗaya.
Duk da na samu almost mutum 23 referral tun tsofan bidiyon da na shekara guda da ya wuce bara yanzu, wanda wannan bidiyo na biyu ne, amma ba akan wannan YouTube channel din na dora wancan bidiyon ba, domin tun a tsohuwar YouTube channel ina na uploading wancan bidiyon. So a wannan bidiyon ina nuna muku cewa wannan exchanger, idan har kana harkan crypto ko da baka yi, so lalle ka biyo mu a wannan bidiyon ga yadda ake register da in ka register, sannan ka fara mining din coin ɗinta. A yanzu kyauta ake mining din coin ɗinta, ba kuɗi za ka samu su ba. Suna da good potential ɗin da duk inda ka sani a kasuwan crypto na duniya za su iya kaiwa coin ɗinsu, kuma zai iya price ɗin da duk baka yi tunani ba. Sannan akwai wani abu da suka fito da shi a white papers wanda ya bani mamaki, ya daure min kai a tafiyan tsarin duniyar crypto. Wannan abun ba komai ba ne, shine duk abin da ka tara na wannan coin din nasu, a tsarin su shine 10% za su baka lokacin da suka yi launching. Idan ka samu guda 100, ma'ana lokacin da aka yi launching, to guda 10 za ka samu free, ka samu damar sayar da su. Guda 90 za su yi lock in ɗinsu har zuwa tsawon shekara 5 kafin su baka su. Ba ina nufin sai ya kai shekara 5 za a baka ba, a'a, duk shekara za su baka, za su dinga baka 10 10% na abin da ka ajiye. Wato ma'ana ba sai ka lock up ba kamar yadda aka yi a Pi. Su Pi sun ba da tsarin wai kai zaka lock up da kansu. A'a, su wannan tsarin su kawai su za su yi locking din shi, ba za su baku ba, domin idan ya zama na sun baku shi, za ku yi wasa da shi, za ku sake shi a kasuwa, coin din ya karye. Su wannan tsarin su shine idan suka baku kashi goma goma nan, ko da dukan ku wannan 10% din za ku dumpa a kasuwa, so su suna da tabbacin cewa wannan 10% da suka baku ba zai karya musu coin din su ba. Za su iya sa masa liquidity duk yanda suke so, duk adadin liquidity da suke so za su iya sa masa, domin sun fi ƙarfin a musu dumping a karya musu coin, domin duk adadin mining din 10% ne za su sa a kasuwa. So wannan exchange tana da matuƙar good potential. Sannan duk abin da ka sani a duniyar crypto, mutanen nan suna da shi. Ka duba wani manyan taro da suke a nan gurin, ƙasashe China, India, ɓangaren Larabawa da Turawa, duka suna wannan harkar ta Remitano. So wannan ba ƙaramin hanya bane suka ɗauka na sanar da hanya ne da suka ɗauka da zai musu amfani guda biyu. Na farko, za a san coin ɗinsu. Sannan na biyu, exchange su za ta ƙara separating, za ta samu users a kowane ɓangare na duniya. Yana da matukar muhimmanci idan baka fara mining na wannan coin din baka fara. Almost shekara ɗaya da wani abu muna mining ɗinsa a yanzu. Mu alhamdulillah muna da shi. So amma muna ƙoƙari mu sanar da wanda ba su fara ba, domin yanzu sauran almost bai fi wata ɗaya su yi launching na mainnet ɗinsu ba. Ba mu sani ba idan suka yi launching na mainnet za su ba mu dama a ci gaba da launching mining na coin nan ko ba a ci gaba ba. So kai dai yanzu ka fara, in baka fara ba ka fara. Sannan kana iya kai referral din wani ka samu ƙarin gudu na mining ɗinka. Kamar yadda na gaya muku, zan nuna muku yadda ake rajistan sa a wannan bidiyon, sannan da yadda ake verification level 1, level 2 ɗinsa. Insha Allah a wannan bidiyon duk za ku ga wannan method din. Sannan game da na gaya muku, duk inda kake tunani exchanger ta Remitano ta wuce nan. A yanzu haka akwai gasanni da suke bayarwa, ana mining din, ana shiga wannan gasannin, ko kai zaka iya shiga. A satin nan akwai wanda a group din suka samu dala 300, akwai wanda suka samu dala 100, akwai wanda suka samu dala shida shida. So a yanzu haka idan kana da talent a wannan ɓangaren, in kai rijista za ka iya shiga gurin gasannin nan, kuma kai ma za ka iya ci in Allah yadda. Sannan suna da ɓangaren game, play to earn, wanda idan kai game ka samu coins, za su biya ka da dala na wannan coin din. Wanda a satin nan akwai wani guy da muka ga a Facebook ya yi posting din, kullum yana samun naira 2,500 a wannan game din na Remitano kawai. Wannan exchange game da na gaya muku ba exchange bane da za a tsaya ana wasa da ita a yanzu. Sannan kuma a yanzu zaka iya sayan crypto a cikin ta ka ajiye, ko kai trading ɗinsa, in ya tashi ya ɗaga baka riba. Daily trading, swing trading, scalping trading, komai zaka iya yi yanzu a cikin ta. So mu shiga cikin wannan bidiyon da ku ga yadda ake rijistan ta. Sannan kar ku manta, idan kuna biyar mu a wannan channel din ba kuma subscribing ba, ku dinga danna mana alamar subscribing, sannan ku dinga danna alamar kararrawa. Ta haka ne duk bidiyon da za mu dora YouTube za su ke sanar da ku. Kar ku manta da alamar liking. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To, kamar yadda kuke gani, ga na fuskan wayana. A da farko, duk inda ka samu link ɗin nan, ta yiwu a WhatsApp ka samu, WhatsApp group namu, ko kuma ka same shi a Telegram group namu, ko kuma ka same shi a description na wannan bidiyon. Kamar yadda na faɗa muku, zan ajiye shi a description na wannan bidiyon. Sannan ko kuma ka same shi a ina ne zan ce? A Telegram, zan ajiye shi a Telegram, sannan zan ajiye shi a WhatsApp group nan namu, sannan kuma insha Allah zan ajiye shi a description na wannan bidiyon da kake kallo. So kuma dai a ina ka same shi, idan ka taba shi, so kamar da kuke gani dai description, idan ka zo ka buɗe, zaka duba kasan bidiyon ne. Kamar yadda na sha faɗa a kullum, zaka duba kasan bidiyon ka ne, bidiyon da kake kallo din zaka taba. Kamar yanzu nan ka misali, kamar misali nan gurin haka kana kallo, zaka taba wannan ɗan gurin. Yayin da ka taba shi, Zai buɗe maka, kaga wani link, wannan WhatsApp group namu ne. In ka taɓa simo ɗin nan, zai kawo maka ga Telegram group namu na ajiye. To zan ajiye maka shi wannan link ɗin wannan a nan gurin, ko a cikin Telegram group namu ko WhatsApp group namu, duk inda ka samu dai zaka same shi. So gaskiya yana da matuƙar muhimmanci jama'a buɗe wannan exchanger, domin kamar yadda na gaya muku, exchanger nan coin nasu sun ba shi tsari mai kyau yadda ake buƙata. Babban tsarin ma da suka ba shi ya burge ni shine scarcity da suka samu coin ne. Za ka ga kusan shekara ɗaya da rabi ina mining ɗin coin ɗin nan, amma har yanzu wallahi ba ga abin da na tara har yanzu bai fi 110 ba. So kaga scarcity shi yayi gaba ɗaya. Abin da total supply ɗin shi yanzu yake nuna wanda aka yi mining gaba ɗaya 36 million ne, wanda duk zan nuna muku a wannan bidiyon. To amma shi scarcity, kamar da kuka sani, yana da matuƙar muhimmanci a wannan harka ta crypto, domin shi scarcity, idan aka ce coin yana da ƙaranci, wallahi idan ya shigo kasuwa zai iya zuwa price ɗin da duk baka taɓa tunani. Yanzu dai bari na muku misali da wani coin, Zuga coin. Kalli Zuga coin, bara ina ganin aka launch shi ko bara haka, bai karasa shi shekara ɗaya ba. Bari ku ga coin ɗin nan. Kun kalli coin ɗin nan, lokacin da aka yi launching ɗin coin ɗin nan, muka je za mu siye shi, sai muka ga ana siyan 0.01, 0.02. In ce kai, wannan coin ya fi ƙarfin mutum ai. 0.01 fa, ɗaya bisa ɗaya bisa ɗaya bisa gomansa, to ɗaya bisa ɗayan ake siya, ƙarfin mutane ke siya. Ku duba chart na coin ɗin nan. Bari mu sa shi a weekly ko monthly ko year. So ku duba shi, bari mu sa shi all kawai. Wannan shi chart pattern na wannan Zuga coin ɗin. So ku duba shi ku gani. Idan muka dawo baya, za ku ga price ɗin da ko BTC dan uban shi bai taɓa kaiwa wannan price ɗin ba. Ku duba, ku duba price ɗin shi, all time high na shi dala 212,000. Yanzu dan Allah ka san nawa ne dala 212,000 a ne a kuɗin Najeriya? Bari in kai mu Binance ku ga kuɗin nan. Dala 212,000. Bari ku ga kuɗin nan a kuɗin naira presently. Ina so mana abu ne daki daki domin ku san mahimmancin coin idan ya samu scarcity. Idan aka ce coin kaɗan ne, so yana da matuƙar muhimmanci ka yi ƙoƙari in siya ne ka siye shi, idan kuma mining ne ka yi ƙoƙari ka ajiye shi, domin komai zai iya faruwa a kansa. Yanzu mu ce za mu sayar da dala 212,000, mu hau kan wannan merchants ɗin a P2P a Binance. Bari ku kalla, 212,000. So sai ku duba kuɗin, gashi nan a naira, duba shi ku gani. Kun gani? Ku duba kuɗin ku gani, dala 212,000, almost kuɗin naira almost naira miliyan 148. Wannan shine price ɗin da Zuga coin kowane guda ɗaya ya kai a kwanakin baya, naira miliyan 180, 148 kowane guda ɗayansa. So billahi, me kake tunani idan a wannan lokacin? Bari kuma ku duba ku gani. Kun gana dala 212,000. So ku duba a nan gurin ya yi rating a dala 100, dala 71, dala kaga har 46. Ga time ɗin da ya je wannan price ɗin, gashi nan. Duba nan gurin, nan za ku dinga kula, nan ne inda za ku ga time. Yanzu kun ga date ɗin da muke ciki, za ku ga gashi nan muna cikin abu nan ne. So ku duba da kyau ku gani date ɗin, za ku ga gashi nan date yana canjawa. Idan ina ja, ku duba nan gurin, za ku gani nan yanzu ya sa mana all time high price ne. So amma idan ina ja, za ku ga ya canja, yana nuna muku time, abu nan, date ɗin da duk inda chart ɗin yake. So ku duba a daidai nan gurin, ku duba har dala 19 coin ɗin February 2021, coin ɗin a dala 19 ake sayar da shi. Kusan nawa ne dala 19? Gaba ɗaya kuɗin ko 10,000 bai kai ba. Amma da ya taho, ku duba da ya taho, ku duba da ya taho, da ya taho daga dala 19 nan, ku duba abin da ya yi coin ɗin nan. Ku duba ku gani da ya zo nan, wanda ko daga nan gurin mutum ya fita, daga nan gurin mutum ya fita dala 120,000, ba ƙaramin mahaukacin mai kuɗi ka zama ba. Sai da ya zo ya je wannan gurin. So ko da ma da ya fara faɗo wannan, ko a nan gurin ka fita dala 86,000, almost miliyan 40 da wani abu ne. Ku duba ku gani.
So bari nuna muku dalilin da ya sa wannan ko Bitcoin don ubansa bai taɓa kaiwa rabin price ɗin wannan coin ɗin ba. All time high na Bitcoin, kamar yadda kowa sani, dala 64,000 ne. Ku duba nan gurin, dala 135,000 ne. Sannan ku duba da ya zo nan, dala 200,000 da wani abu. To ko Bitcoin, all time high na Bitcoin dala 65,000 ne. Amma wannan coin ɗin, ku duba a baya ma, na ga nan gurin ma, ku duba, sai da ya dala 51,000. So ku duba da ya faɗo, ya karyo, kuma ya dawo. Ku duba yanzu yana price ɗin coin yake na dala 1.5 a yanzu haka haka ake sayar da shi. So amma bana advising ɗinka ka je ka sai coin ɗin a yanzu, domin duk coin ɗin da ya ci wannan kasuwar, ƙarya ne a sake zuwa a siye shi. Ka gane? In dai har coin yayi wannan tashin kuma ya karye, ya dawo ya tsaya nan, to na tabbatar ba shi da use case ɗin da za a sake siyan sai wannan pumping. An gama kasuwarsa. Ko su masu coin ɗin, wannan mahaukacin kuɗin da suka ɗiba a nan gurin, ba su sake dawo suna samun maka wani kuɗi akan wannan project ɗin ba, domin sun riga sun samu abin da suke so a kansa. So hikimar ayan sirrin wannan tara kuɗin da ka ga yayi ba komai ba ne, shine ƙarancin supply. Bari mu je ku ga total supply din shi a cikin BSC scan. Za ku ga bai da yawa gaba ɗayansa. Bari ku ga yawansa coin din. So scarcity a coin, scarcity yana ba wa coin mahaukacin kuɗi. Ku duba, gaba ɗaya coin ɗin guda miliyan 1 ne. Kun ga total supply ɗin shi gaba ɗayansa guda miliyan 1 ne. To wannan ta sa yi mahaukacin kuɗi, ya ninka Bitcoin kusan sau biyar kuɗi. So amma yanzu ka ce wani ai akwai coin ɗin da ya fi Bitcoin kuɗi ma, wani zai ce maka ƙarya ne. So wannan coin ya ninka Bitcoin kusan sau biyar kuɗi a kasuwar crypto. So shi yasa nake ba ku ƙwarin gwiwan cewa wannan mining na Remitano yana da matuƙar muhimmanci ku tara coin ɗin nan ku riƙe, domin matuƙar aka ce wannan coin ɗin za su sa masa liquidity ko yaya ne, kuma su sa shi a kasuwannin crypto ai ta siyansa, zai yi harba wanda baka taɓa tunani ba wallahi. So wannan shine. Yanzu ku duba Pi Network, za ku ga mutum akwai mai guda 1000, akwai mai guda 2,000, akwai mai guda 10,000. So amma wannan coin din, wallahi duk ƙoƙarin ka, in ka samu guda dubu, guda 1000, wallahi kai ba ƙaramin expert ba ne a ɓangaren. So yanzu dai kamar yadda kuke gani na, kamar na ga muku, duk inda ka bi link ɗin nan, wannan fuskan shi zai kawo maka wannan gurin. So a yanda ya kawo maka, so abin da zaka fara yi a ciki, da ka shigo, zaka zo wannan maballin da kake gani daga sama, kamar yadda kuke gani. Ku zo daga nan gurin, wannan maballin shi zaka taba. So a yayin da ka taba shi, sai ka sama masa, sai zai buɗe maka nan. Sai ka zo sai ka taba log abu na log and register. Yayin da kai clicking na gurin, sai kawo maka nan gurin. To abin da za ka yi anan kawai, ka yi amfani da Google ɗin na farko. So idan kuma za ka yi amfani da Facebook ma, duka zai yi, amma da Google ɗin ya fi sauƙi. Sai ka zaɓi Gmail ɗin da za ka yi register da shi, sai ka buga masa. So bai zai, bari in ɗan duba Gmail ɗin da ya dace a ce na samu shi. So yanzu bari in samu shi wannan Gmail ɗin, sai in buga mishi Gmail. To da ka sa masa Gmail, za ku ga shi zai ce maka ka yi creating, "Please create your username." Sai ka yi danna, sai ka sa masa username. In ka ga dama za ka iya bar masa, zai iya kawo maka rabin sunan Gmail ɗinka, za ka iya bar masa, za ka iya kuma canjawa ka sa kalan username ɗin naka. So amma ni zan bar masa username na link ɗina. So ga shi na tambaya na referral code. So referral code na abin da za ka yi amfani da shi, bari na koma nema cikin WhatsApp na sa ɗauko shi, domin yana cikin group namu na ajiye. Gashi nan, shine 3396 3396. Wannan shine referral code ɗin da za ka yi amfani da shi: 3396 78, 33 96 78, 33 96 78. Wannan shine referral code da za ka yi amfani da shi idan ka zo ka. So gashi nan dai a nan, 3396 78. So wannan shine. Da ka saka wannan referral code din daidai haka, sai ka danna continue. So da ka danna continue, zai kawo ka wannan gurin. Sai ka zo sai ka scroll, sai ka taba wannan gurin, "I have read and agree." So da ka danna shi kenan, ka yi register sa. Bai da wani wahala register. Abin da yake da dan wahala a cikinsa shine verification. Da ya kawo ka wannan gurin, za ka iya koma fuskar sa nan, shine fuskar sa. Za ku ga daga ƙasa gashi nan home. Yanzu ga kan home muke, sannan ga P2P, sannan ga swap, ga wallet, ga kuma see more ɗin nan. To gurin see more ɗin nan ma ana samun gurin mining a gurin. Kaga nan gurin ka taba, zai kai ka gurin da za ka yi mining ne. Sannan kamar da na gaya muku, exchanger ne a yanzu haka ana buy and sell na crypto, wanda idan na gama register nan, Allah da zan nuna muku asalin tawayen da na sai dala kwanan nan ma a cikin ta. So kamar da kuke gani, so yanzu hanyar da zaka fara mining shine zaka zo ka taba wannan gurin kamar na gaya muku. Idan ka taba shi, sai ka zo ka yi ƙasa, Gurin da aka rubuta Renec, sunan coin din shine Renec, amma exchange sunan ta Remitano. So za ka taba gurin kamar haka. So inda ka taba gurin haka, za ka dan jira shi. So in ya buɗe maka nan gurin, ka abin da kake gani, za ka people mine. So abin da mutane suka tara a yanzu, mutanen da suke mining ɗinsa shine kimanin mutum miliyan 1,155,000, shine mutanen da suke mining ɗin shi yanzu a duniya. Komai nasu a tsare yake kamar yadda na gaya muku. Sannan nan kuma shine adadin coin ɗin da aka tara, miliyan 36,547,735. Wannan shine abin da aka tara a yanzu coin ɗin. So wanda muna hasashen nan da dai wata ɗayan ko wata nawa ne. So mining dai suka ce za su yi launching nan da wata ɗaya. So mu sani ba kuma aka yi launching ɗin ma ta yi wani suka ga supply ɗin ya ishe su, su dakatar da mining ɗin shi gaba ɗaya. So na yi dogon rubutu da na sa a cikin WhatsApp group namu, sai mutum ya je ya karanta ya duba. So kun ga yanzu wannan shine abin da aka tara a yanzu na coin ɗin. Sannan idan ka yi ƙasan nan, za ka ga sun rubuta maka your total balance, suna ba da guda ɗaya idan ka yi rijista. So idan ka yi ƙasa, za ka ga nan gun da aka rubuta "start mining", shine gun da za ka dinga taɓa kana mining ɗinka. Kar ku manta, na nuna hanya biyu na zuwa gurin mining ɗin nan. Ɗaya na nuna daga nan haka, ɗaya kuma na nuna daga wannan gurin da aka rubuta see more ɗin nan. So in nuna maka wannan gurin, ba wani abu za ka yi, za ka yi close ne kawai kai. So abin da ya kamata ka fara zuwa ka yi shine, abin da ya kamata ka fara zuwa kai shine ka yi verify na phone number ka. So yanzu bari in dawo da shi home. Kun ga yanzu yana nan, bari in dawo da shi home, fuskansa kenan, ainihin fuskan shi. Sorry, na fito gaba ɗaya. So yanzu za ku ga nan an rubuta "use". So nan new version ne, in kana so za ka yi amfani da new version din a wurin ɗin shi, wato sun yi update ɗin ta. So amma ni zan gama a old version ɗin nan ne, zan gama register na. So abin da za ka yi, most important abin da za ka yi shine ka yi verify na phone number ka, domin shi yana da sauƙi. Sannan akwai verification nasu, kamar na faɗa, akwai level 1, level 2 da level 3. So yana da matukar mahimmanci, ko in ce maka necessary ne ma yanzu, dole ka yi level 2. Da level 1 da level 2 yanzu dole ne, domin suna wani din idan har aka kai ga mining mutum bai level 2 ba, ko nawa ya tara za su kona wannan coin din. So idan za ka yi verification na phone number ka, za ka yi wa ƙasan nan ne, ka zo gurin da aka rubuta verify, gashi nan wanda aka rubuta "verify account" nan, sai ka yi clicking na gurin. Yayin da kai clicking, za ka ga ya rubuta maka "Verify your account will help you trade more easily." Sai ka yi ƙasa. Da ka yi ƙasa, za ku ga gashi nan jerin verification ɗin da ake buƙata. Za ku ga phone number, document verification, bank verification. So wannan level 3 ɗin shine mostly yanzu abin da ake so ka yi. So wannan sauran da na huɗu da na biyar na a yanzu haka su kansu ba su buɗe shi ba, ba a fara yin wa'annan level 4, level 5 din ba. So dama su abin da suke so ma, dole yanzu mutum ya zama yayi da level 1 da level 2 din ne. Level 3 nan ma ba dole ba ne. So dan abin da yake dan wahala a ciki, kar ya tayar muku da hankali, KYC level 2 nan shi ke dan wahala. Shi ma ba komai ba ne, gurin ɗaukan hoton shi ne, wanda duk zan nuna muku yanda ake yi. Idan mutum ya kiyaye dokokin da wuri zai yi, Allah da kai a rana ɗaya ma za ka yi dukka gama su har level 3 din. So da farko abin da za ka yi anan, za ka danna verify ɗin ne, sai ka samu su numban wayarka. So amma abin da za ka lura a nan shine ka tabbatar wannan tutar Najeriya ɗin ka gani a nan yayin da ka shigo. Idan ka shigo ga tutar wata ƙasa ne, to wannan ɗan aron na ƙasan shi za ka taɓa. In ka taɓa, zai nuna maka sauran ƙasashe, ka gani, sai kai ta jawo haka ƙasa har ka sai ka zo ka ga irin tutar Najeriya green and white ɗin, sai ka taɓa ta, sai ka yi verification naka da ita. Amma tun da ka gani ya riga nuna min ita normal, yanzu zan nuna, zan saka phone number na ne a nan gurin. Kun na gama jera phone number, sai in danna continue. So za su turo mu OTP. Ok, bari in har haɗe shi, ba a san space, za ka jajjawo shi har haɗe. Ok, so bari kawai na ganin haka tsarin error that you are trying to add. Ok, na zuwa. So wannan shine da hanyar level 1 din. Wannan number na taɓa using da ita, bari sa wata number na to tun daga shi ina. So kaga ya gama jera, so bari mu danna continue. So.
Za ku ga yana nuna mu wannan matsala. So abin da ya kamata kai idan ya nuna maka irin wannan matsala, so ka zo ka yi updating din nashi, ka bi sabon version din ka gani, domin duk wani matsala yakan iya faruwa ne a yayin da baka yi update ba. Za su iya baka kowane irin matsala saboda matsalan update. So kamar da kuke gani, kun ga na koma new version din. So zan koma gurin verification ɗina. Dole ne sai ka verification na phone number kafin ka fara mining a cikin wannan application ɗin. So kun gani, sai ka yi ƙasa, verify account. Da ka zo ka yi verify account, sai ka zo sai ka danna verify, sai ka saka phone number. Sai ka danna continue. Ka tabbatar dai nan gurin ya nuna maka country abu da logo naka, Nigeria abu. So akwai matsalar network yau kenan. So amma duk da haka dai nan shine zaka saka number. Idan ka saka number, za su tura maka OTP akan wannan number naka, sai ka je ka ɗauko OTP, sai ka sa musu. Yanda ka sa musu OTP shi kenan, za ka sun yi verify na phone number ka, ba ce da wani matsala. So kar ku damu, wannan ina ga duka lambobin na rijistan abin ɗina da su a yanzu. So amma bari in gwada sa wani number na. Sai ka danna continue. You have visited number and now request for this section. So akwai damuwan error, akwai damuwan network akan exchange ne kuma ba akan layin ba ne. So abin da za ka yi a nan guri shine za ka danna har sai sun karɓi wannan number. Da sun karɓa, su turo maka OTP code a kanta. Da sun turo maka wannan message na lambobin, sai ka ɗauko su, ka kwafo su, sai ka zo ka sa musu. Da ka sa musu, kana danna verify, ba shi da wani method, long method shine abin da za ka yi. So sai na biyu, yadda za ka yi verification na level 2. To yadda za ku verification na level 2 kuma, gashi nan zan nuna muku shi zahiri a yadda yake a screen kamar yadda kuke gani. So kamar yadda na gaya muku, bari in yi login na account ɗin ku gani, domin dama na ce muku exchange na already ana buy and sell a cikinta. Kuma kamar yadda na gaya muku dai, tarihin exchanger ba wai yanzu aka samar da ita ba, tsohuwar exchanger ne da ni kaina sai da na gwada transaction a cikinta, na ga komai normal, lafiya lafiya. So wannan hanyar ba wani abu suke bane, hanya ne na nema customer kansu customer, ba wani abu bane. Eh, hanya ne na nema kansu customer. Ganin yadda exchange ta daɗe kuma ba ta da users da yawa, dole za su nemo hanyar da za su jawo hankalin mutane. So wannan shine ainihin current account dina, wanda idan muka ce za ku ga ina da balance din almost 100 da wani abu. Kuma a cikinsa za ku ga akwai gurin da ake gane lokacin da mutum ya fara mining. So bari ku gani, za ku ga almost na fi shekara ɗaya da farawa. So za ku ga gashi na, wannan shine total balance ɗina. Za ku ina da guda 114. So gashi ina da kuma downlines, wato wanda mutanen da na gayyata. Kaga ga mutum 18 wanda ba sa mining a yanzu, nasu ya tsaya. Sannan ga mutum biyar wanda suna active, nasu yana mining a yanzu. So yanzu ga gurin da zaka taba ma dan ka yi musu tunani, ka musu tuni, za a tura musu. Kun ga na ce muku akwai matsalar ne, to kun ga ko wannan ma bai turu ba. So abinda nake so na muku shine transaction nasu ma na yi transaction a cikin shi. Bari ku ga notification ɗina, za ku ga na sayi coins, na ganin dala kwanan nan. So wannan shine abin da suke bani a yanzu, 0.4 duk 24 hours. Kun gani ma bana samun guda ɗaya, suna bani 0.4 ne. So amma commission na referral ina samun yana kaiwa guda ɗaya da wani abu ma duk 24 hours. So wannan amma currently ni da kaina abin da nake mining, banda referral commission nawa, abin da nake samu shine duk 24 hours suna bani 0.48 cent ne suke bani. So wannan shine history na transaction nawa na wannan exchanger. So idan muka duba, za ku kalli cewa za ku ga cewa na yi abu nan a cikinta. Za ku ga cewa gashi nan, wannan duka mining ne na jiya 7 hours, wannan na jiya, wannan na shekaran jiya. So za ku ga gashi nan inda na yi deposit din TRX dina daga cikin abu na OKX. Kun gan shi guda 262, wanda da na zo na yi deposit din shi kuma, so sai na yi swapping din shi zuwa BNB. So da na yi swapping din shi zuwa BNB, sai na tura zuwa Trust Wallet na. Za ku ga anan ma na sayi, na zo na sayi dala, na yi P2P. So bari mu gani, za ku ga gashi nan, za ku ga gashi nan suna mun abu na dina, transaction na is komai normal. Nan duka bayanin da suke mini lokacin da na yi transaction ɗin nan. So kamar da duk ke gani, na ga muku wannan exchanger ba ta da wani matsala, kuma akwai crypto duk masu kyan da ka sani Bari mu koma gurin trader ku gani. Bari mu koma cikin wallet kai ku gani. Za ku ga duk wani coin da kuka sani mai kyau yana nan a cikin ta. Za ku gashi nan, su NEAR, BSDT, Uniswap, duk gashi nan coins da ka sani a cikin ta duka za ka samu. Ga suna, ka duba, ga BTC, ga ETH, ga Bitcoin Cash, ga Litecoin, ga Ripple, ga irin su EOS, BNB, Cardano, XLM, duk ga sunan, TRX, gashi nan, Tezos, Lens, Ethereum Classic, Polkadot, Dogecoin, Uniswap, su Solana, duk ga sunan. Su wannan duka coin ne fitattu da ka sani, har shi ba gashi nan yana ciki. So da haka exchanger ne, kaga zaka iya zuwa kai buy a nan, kuma zaka iya zuwa kai selling. Duk ba abin da ba za ka yi ba a cikin wannan exchanger. So shi yasa nace muku yana da matukar muhimmanci, tunda dai ba wai already wai suna muku ƙaryan za su yi launching nata zuwa kaza bane. A'a, ita already ita ta riga ta samu kuma ana amfani da ita. So coin nasu ne suke so samar, kamar yadda duk na muku bayani dai. So yana da matukar muhimmanci je a yi mining da wannan coin din. So level 2 verification, zan nuna muku method din da za ku yi kamar yadda nuna muku. Bari ku ga da ku na yi level 1, na yi level 2, level 3, gaba ɗaya duk na yi verification na account ɗina. So already yanzu account ɗina yana nan very secure. Kun gani, za ku ga level 1 nawa, za ga na yi phone adding phone number na, zan iya canja ta ma a yanzu haka. Level 2 nawa na yi, gashi nan. So gashi nan, za ku ga duk gashi nan na yi verification da ake bukata. Dama na ce muku zuwa level 3 ne. Level 4 da level 5 ba dole bane yanzu sai kai, don ba su ma buɗe sun bar ba damar ayi ba. So za ku gashi nan duka account na is verify, na yi na gama. So wannan cikin rana ɗaya za ka yi wannan abin ka gama, ba wani abu ne mai wahala ba. Mai ɗan wahala shine gurin ɗaukan hoton fuska. Shi ma an ga gurin ɗaukan hoton fuska na ya baka wahala, to dama baka saba irin yawan yin selfie haka ta gaba ba. So idan ka saba yawan yin selfie ta gaba da wayanka, to na tabbatar za ka samu su daidai fuskanka yadda za su ɗauka, domin su suke ɗaukan hoton da kansu, ba kai za ka ɗauka ba. Kai da iya naka za ka sita musu fuskar ka ne, ita robot na kwamfutar su za ta ɗauke ka. So wannan shine. So mu shiga ku ga yadda ake level 2 verification nata a yanzu. Level 1 verification na phone number ka gama, za ka zo ka taɓa wannan gurin don kai level 2 verification naka. Kamar yadda kuka sani, wannan level 2 verification ɗin shi ma abinan system, abinan tsari kala biyu ne. Na farko za ka saka bayananka, ka ɗau hoton fuskarka. Na biyu kuma, a cikin shi kanshi level 2 ɗin akwai level 1, level 2 a cikin level 2 ɗin. Na biyun kuma za ka ɗau hoton katinka ne da kuma wani rubutu da za su baka a nan gaba za ka gani. So da farko dai za ka shiga cikin wanda aka rubuta verify ɗin nan, sai ka taɓa gurin, zai kawo maka wannan gurin. Sai ka sake taɓa shi ma gurin da aka rubuta verify now, zai kawo maka wannan gurin. Idan ya nuna maka wannan gurin da ka gana zagaye na saka Najeriya. Idan ya nuna maka wannan gurin, ya nuna maka Najeriya normal. Idan a Niger kake, to ka tabbatar ya nuna maka sunan ƙasar ka. In bai nuna maka, ga dan gurin arrow na biyun nan, sai ka taba gurin, zai nuna maka ƙasashe, sai ka zaɓi ƙasar ka a gurin. In Ghana kake, in wani ƙasa kake ma, to ka tabbatar da sunan ƙasar ka a wannan gurin, sai ka danna next. Da ka danna ne zai kawo ka wannan gurin. To idan a Najeriya kake, zai baka dama ka zaɓi katin da za ka yi verification da shi. Na farko za ka NIN slip, na biyu national ID, na uku passport, na huɗu driver license, na biyar voters card. So mafi mahimmanci dai guda biyu nan su suka fi saurin verification a wannan gurin, shine national ID card plastic din ko kuma voters card, katin zaɓen ka. Katin zaɓe idan za ka yi da shi, za ka iya ɗaukansa. Sannan national ID card ɗin ma ana yi da na takarda kamar yadda suka saka NIN slip, amma gaskiya baya saurin verification. Za ka danna next, zai kawo ka wannan gurin. Idan national ID card ka zaɓa, da farko za ka sa masa full name naka, sunanka da sunan baban kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ƙasa tsakiyar nan, sai ka saka masa NIN number ka. Idan katin zaɓe ka zaɓa kuma, sai ka sa masa wannan nambobin da suke gefen hoton katin ka, wato ID number ka na katin zaɓe. Idan ka duba hoton ka na katin zaɓe ta gefe, za ga wasu nambobi a jere daga sama zuwa ƙasa. Su wannan nambobin za ka sa masa a wannan tsakiya. Sai daga ƙasa za ga rubuta male and female. Idan namiji ne, male; idan mace ne, sai ka ɗauka female, sai ka danna next. Wannan gurin shi ma na da ka'ida, sai ku bi a hankali sosai. Da ka danna next, zai kawo ka wannan gurin, zai ce maka ka ɗauki hoto. Sannan ka'idan hoton, za ku ga sun saka hoto guda huɗu a ƙasa. Ba a so ya haske, ba a so ka sa yatsanka akan katin, ba a son katin ya dishi dishi, an fi so ya fito clearly. Da kayi wannan, za su ce maka face verification. So anan ne za ka ɗauki hoton fuskar ka, sai ka tabbatar gurin hoton fuskar nan ka saka fuskar ka babu hula, sannan kuma ka tabbatar ba a cikin gurin duhu kake ko guri mai haske da yawa ba.
Domin gaskiya wannan verification na face verification yana ba wa mutane da yawa wahala, wanda idan mutum ya saba irin ya ɗau waya ya selfie ta fuska ta gaba, na tabbatar ba zai ba shi wannan wahala ba, domin iya round ɗin da kake gani shi ake so ka saka fuskar ka a ciki. Abin da ya sa wannan hoton yake ba mutane wahala, ba kai zaka ɗau hoton ba, su za su ɗauka. Iyakacin aikinka shine ka daidaita musu fuskar ka, goshinka, ƙarshen gashinka ya zama shine ƙarshen hoton ta sama, haɓarka wajen daidai gemunka kuma ya zama shine ƙarshen hoton ta ƙasa. Kada ka je ka sa wani kafaɗar ka yana fitowa, ba za su karɓa ba. Za su dinga umarninka da za su dinga maka,
za su dinga umartanka da ka dinga "Raise your head slowly, raise your head slowly." Zaka ji suna gaya maka "Raise your head slowly", ka dan daga kanka a hankali. Duka da Turanci za su dinga gaya maka "Raise your head slowly, raise your head slowly." So da ka dinga musu duk abin da suka faɗa a gurin ɗaukan hoton nan ne. Da fuskanka ya zauna daidai yadda suke so, za ka sun ɗauki hoton da kansu. To da sun ɗauka shi kenan, ka gama verification na level 2. Amma level 2, kamar na ga muku, tsari biyu ne. Ka gama tsari na farkon, so na biyun kuma shine zaka ɗauki document, zaka ɗauki kamar yadda kuke gani shi ma gashi kamar haka.
Wato kamar yadda kuke gani Na farko za ku ga gashi daga gefen hannunka na dama, za ka ga gashi na abin da suka rubuta: "Put your ID card on driving license on a sheet of paper with handwriting." So za ka ɗora katin naka ne kamar yadda kuka gana yana wannan, za ka ajiye shi, amma sai ka yi wannan rubutun da kaga sun yi. Za ka kwafi abin da suka yadda kaga sun rubuta min ɗin nan. So haka ne ma na kwafa daidai. Layi na farko za ku ga dogo, layi na biyu, sai layi na uku. So yadda suka rubuta maka haka za ka rubuta shi daidai, ka kwafe shi. Idan ka kwafa, za ka ga a ƙasan nan ga nan time da date da komai dai. Amma wannan rubutun na sama, "Put your ID card YY nan, ban da shi. Suna maka bayanin inda za ka ɗora ID card naka ne kamar yadda ka ga na ɗora na wannan. Za ka ga da ƙasan katin kuma za ka ga za ka rubuta buying crypto on remitano.com, sai ka ga sunan Gmail ɗinka. Bayan an gama baka sunan Gmail ɗinka, sai kuma abinan date ɗin wannan ranar da kake wannan verification ɗin, sai ka rubuta. Takarda za ka samu wannan fara irin ta rubutu haka ta makaranta, sai ka ɗora. In ka rubuta, sai ka ɗora katin a daidai saman rubutun naka, sai ka shiga level 2 ɗin naka. Da ka shiga level 2 ɗin, a level 2 ɗin da ka shiga, tsari na biyu da ka shiga, zai nuna maka wannan gurin. Da ya nuna maka wannan gurin, za ka ɗan yi scrolling down, sai ka taɓa. Da ka taɓa, zai nuna maka kyamara. Kyamarar sai ka sa, sai ka ɗauki hoton wannan yadda ka ga na ɗauki na wannan, haka nawa, haka ne nawa kuma sun karɓa. Haka suke so ka yi naka. Level 2 tsari biyu ne. Na farko, za ka je ka saka sunanka da numban document ɗinka da komai. Sannan na biyu kuma, wannan rubutu akan paper a ɗora katin, dole shi za ka sa musu shi. Sai ka yi rubutun yadda ka ga sun yi ɗinnan, sun rubuta ɗin haka za ka rubuta. Sai ka shiga, za su baka wannan tsarin fa. Da ka shiga suka baka, so a nan sai ka zo kai ma ka yi yadda suka yi din. Kamar yadda ka gana wannan, haka za ka yi. Da ka yi, ka ɗauka daidai, ka tabbatar kuma gurin ɗaukan hoton kar ka ɗauka duka da takardar, a'a, ka ɗau iya rubutun da wannan katin. Ka tabbatar kowane gefe da gefe na rubutun da katin ya fito, bai ɓoye ba. Sai ka musu shi daidai. Da ka musu yadda ka gana wannan, Allah da za ka sun yi accept, sun maka verify na level 2 ɗinka. Wannan shine necessary, ba dole bane kamar na ga muku level 3. Idan ka tabbatar ka level 2 ɗin, shikenan, za ka ga mining ɗinka ma sai ya fi gudu. Kuma wannan sun yi wannan, idan har baka yi level 2 ba zuwa ƙarshen wannan watan da muke ci, za su iya goge duk wani account da ba a yi verify na level 2 ba. Wannan shine a taƙaice. Wanda bai gane wannan tsarin da na nuna masa ba a wannan bidiyon, so ya duba description ɗin bidiyon nan, ya yi join na WhatsApp group namu, ya je mun tambaya a ciki. In Allah da zan masa guidance successful yanda zai wannan aikin. Kuma sannan kamar na gaya muku, muna da Telegram group, shi ma a ciki zaka iya zuwa kamar tambaya yanda zaka yi wannan process na verification na duka. Zan maka guiding, zan maka ƙananan bidiyo ina tura maka yanda zaka yi, in Allah da zaka yi verification naka successful. So wannan shine hanya mafi sauki da ake. Idan ka ga wayanka ka zo yin verification ɗin ta ƙi maka, to ka tabbatar system ɗinka ne application ɗin baya aiki akai. Akwai masu irin amfani da Huawei, Vivo, Lenovo da sauransu. So irin wayannan ƙananan system ɗin, gaskiya wani sa'in application na Remitano yana kin yin aiki a kansu. So da haka ka samu Android phone, ku yi login, ku yi wannan verification na akai. Idan kuma kana da Android normal, in kuma ba wayanka ba Android ba irin ƙananan Gionee ɗin na masu ƙaramin kai, amma ko Gionee da su Lenovo da waye, akwai manya-manya wanda suke da 4 GB RAM, 6 GB RAM. So irin wayannan normal ne za su yi maka. So ƙananan in kaga kana yi suna nuna maka browser ka error waye waye, to kawai ka je ka nemo asalin babbar waya, ku yi login, ku yi wannan verification ɗin. Idan abun ya gagara, kamar na ga muku, join na WhatsApp group namu, ku mun tambaya a cikin Allah da zan maka duka yanda ya kamata kai process ɗin yanda za ka karasa. Sai ku ci gaba da bibiyan wannan channel ɗin, sannan ku nuna mana alamar subscribing, ku dinga nuna alamar ƙararrawa.
Hakan da bidiyon za mu ɗora za su ke sanar da ku.